Ba bibi na, ina ka shiga ka bar ni ina ta jiran call ɗinka? Ka zo? Kana waje yanzu haka? Allah ya taimake ka. Wallahi da sai na maka kuka, kuma ko ka lallashe ni ba zan yi shiru ba. Ok, to ba ni minti 1 kacal, ga ni nan fitowa.
Mai kyau. Mai kyau.
Kin yi kyau. Ko da ma me zai sa in ce kin yi kyau?
Saboda kayan da na saka suna da kyau. Ko ba su min kyau ba?
Ba su yi miki kyau ba.
Shikenan, in ba su min kyau ba.
Ai tun kafin a yi su kike da kyau. Kuma haka za su mutu su baki da kyanki. Ki sani ke kika yi musu kyau, ba fa su suka yi miki kyau ba.
Mai kyau, mai kyau.
Na gode mama na. Kin fi kowa sani na. Kin fi kowa faɗin kalmar da ta dace da ni. Shi yasa ba zan taɓa son wata halitta sama da ke a duniya.
Haka ne.
Na gode mama na. Ni zan tafi, in dare ya yi ku kulle gidanku.
To sai dai kuma kin manta ba ki ba da kuɗin cefane ba, kuma kuɗin makarantar ƙaninki ya ƙare. Ba na son dai a ringa dawo da su gida in sun tafi.
Haka ne fa. To, ga wannan, ni ba ni da kuɗi. Shi yasa zan fita farautar su. Nawa ne kuɗin makarantar shi?
35,000 ne.
To ga wannan. Idan na dawo, sai in bashi ya kai ko? Ni na fita, ana jira na a waje.
A da lafiya.
To, sai na dawo. Amin. Na shiga uku. Wannan kallon ya isa haka. Ko so kake ka lalubo muni na?
Abin da nake son in lalubo kenan tun lokacin da na haɗu da ke, amma na rasa. Kin san me? Wallahi ko da ke ce kika zana kanki da kanki, ina mai tabbatar miki da cewa iya abin da zaki iya yi kenan.
To ai babu wanda ya iya yaban kyawuna kamar mahaifiyata. Gara ma ka daina asarar yahun bakinka.
Dama ni ina haɗa kaina da ita. Kin ga kawai dai ina sauke wani nauyi da ya rataya akan wuyana, wanda kuma duk wanda ya kalle ki dole sai ya ƙoƙarin sauke wannan nauyin.
Ya kamata mu tafi. Ƙarfe 5.
Lokacin da na sa miki wannan agogon, ban taɓa tunanin cewa zai burge ki ba. Amma sai gashi kin sa shi, kuma ya yi ƙayatar ainu.
Daɗina da kai, duk abin da kai sai ka faɗa, ko da a cikin mutane ne.
Ni kuma daɗina da ke ba da sadaka. Kin san kowa da irin halinsa.
Ai ko ba kai sa'ar hali ba.
Aƙalla dai na yi sa'a tun da na yi nasarar samun ki.
Mai kyau, mai kyau.
Ban san me yasa kike son unguwar nan ba. Na yi na yi da ke in saya miki wani gida a wata unguwar mai tsari, amma kin ki.
Ba ni ce nake ba. Mama ce ba ta so ta bar unguwar nan saboda wani dalilanta wanda ni ma ba ta gaya min ba. Ta ce wai a nan za ta mutu a binne ta. Kuma ban hana ka ka siya min gida ba. Dan ban tare yanzu ba, ba zai hana in tare wata rana ba.
In dai kina so, to ina mai tabbatar miki da cewa zan siya miki kuwa.
Kafi kowa sanin ina son gida, in za ka siya min ka siya.
Consider it done.
Ya kamata mu bar nan gurin.
Eh, gaskiya.
Da Allah ya haƙuri. Akwai wata tsohuwa da nake bata sadaka kullum, yau saboda wayar da ka ishe ni da ita ban bata ba. Ya haƙuri.
Ni kuma daɗi na da ke wallahi ba da sadaka.
Sadaka maganin masifa. Sadaka maganin bala'i. Sadaka maganin ɓacin rana. Kar ka yi wasa da sadaka.
Allah. To ba zan yi ba. Yi sauri.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Saka da alkhairi, ba a gajiya 'yata. To Allah ya baki miji na gari. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ni yanzu ba miji ne matsalata ba. Inda ma a ce kin min addu'a Allah isa in shahara duniya ta sani.
'Yata, me yasa yanzu ba kya son miji a gabanki?
Miji ba matsalata ba ne, saboda a kullum akalla mazaje 20 suna zuwa neman aure na, kuma duk cikinsu babu wanda ya min. Zan iya auren duk mijin da nake so a lokacin da na so, yayin da na shirya. Miji ba matsalata ba ne. Na gode, sai an jima.
Mai kyau, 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 mai kyau. Mai so karkayo hangen kyau, don watan wataran zai ɓata ɓat. Mai kyau karki abin da ba kyau, ranar nadama za ta zo. Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Allah ki rage yawan fushi mana, baby. Wallahi ba na son in ga kyakkyawar fuska ke cikin damuwa.
Kana so ka ce idan na yi fushi kyawu na raguwa yake?
A'a, ko kaɗan.
Ni ka tafi, bana son ganin ka dan Allah.
Ta ya za in tafi in barki cikin damuwa? Kin ga ba zan iya tafiya ba. Ki faɗa min ko ma me kike so a rayuwarki. Wallahi a yanzu yanzun nan zan miki ita.
Miliyan 1 nake so ka bani.
Kawai kawai miliyan 1 ita kaɗai? Shi kenan. Account ɗin ki zan sa kowa wannan account ɗin da na saba sa miki?
A'a, account ɗina za ka sa. Za ka karɓi tukwicin kyautar ka gobe da safe.
Allah. Ki ce gobe in sha tsimi in tsaya daku kenan.
Sosai ma kuwa.
To shi kenan.
Zan shiga ciki. Don Allah kar ka kira ni sai na kira ka. Saboda bana son disturbance.
Shi kenan. Amma ya kamata ki dai sauri ki shiga daga ciki saboda ki san alhazan birnin nan suna yawo a titin nan, kuma idan suka ga fara doguwa wallahi na za su fara binta. Da Allah ki sauri ki shiga ciki.
Ka manta nan a dandalin sana'ata nake? Ko kai ma ka manta a nan muka fara haɗuwa da kai?
To, ki Allah ya kyauta. Amma dai aikin san dai ina da kishi ko?
Kishi? Ai ba a kishin Bilkisu. Ka manta kalmar da na fara faɗa maka farkon haɗuwar mu da kai? In ba haka ba zuciyarka za ta fashe.
Oh, shikenan.
Ni na shiga ciki. Sai na kira ka.
Lafiya. Hello baby. Wallahi gani nan tahowa. Aiki ne ya dan riƙe na office wallahi, wasu bakin tura muka yi daga Germany suka riƙe ni da meeting da surutai. Allah! Baby, wallahi gani nan, gani nan, gani nan. A'a, gani nan zuwa hotel ɗin, gani nan, gani nan baby.
Ni fa yau na gaji. Babu kwastoman da ya zo yau. Ko dai babu sa'a ne. Ni fa na tsani in kasa haja ba a zo an taya ba. Yawwa, ba ni shisha nan, je ki ɗauko.
Mutunci. Yanzu ma bakin ciki zaki mun? 250,000 fa yace zai bani yanzu nan. A yadda ba mu da kuɗin nan. Da ita. Ke yar gwal, ba fa tsoron ki nake ji ba, na lura ba ki da kunya. Kin san dai duk wata mace ni ce uwar ɗakin ku kuma ni ce silar zuwan ku gidan nan ko? To wallahi idan ba ki daina ba, za ki daina zuwa cikin gidan nan, zan shata miki layi. Dan na lura kin raina kowa a cikin gidan nan.
Ai dole ki faɗi haka tunda tana ba ki kuɗi.
Ƙwarai kuwa tana ba da kuɗi, faɗi kanki tsaye. In ban da ma abinki, ina ke ina faɗa da Bilkisu mai kyau. Macen da ta zarce mata a cikin kyawawa ko a cikin tarihin ƙasaitattun mata, kin san dai Bilkisu mai gadon zinari daban take a cikin mata. Ki rasa wacce zaki kishi da gaba sai wacce ta fi ki kyau? Kin san me kyau kuwa? To bari in faɗa miki kyau. Duk wanda ya fi ka kyau ya fi ka komai. Tun daga sunan kyau, kin san abin azimi. Kin ga ko aiki kika je nima ma'aikata, in kin lura an fi ɗaukan mai kyau. Haka iyaye ma sun fi son ɗa mai kyau. Maza sun fi son mace mai kyau. Mai kyau yana da alfarma har a gurin wanda bai sani ba. Ke ko a lahira fata muke Allah ya mana mai kyau. Don haka ki daina adawa da kyau, kuma ki daina gaba da macen da ta fi ki kyau, domin ta fi ki kyau.
Cabija, ni za a ciwo mutunci? Ke har kina tunanin Allah zai mana mai kyau? Wane irin nau'in zinufai ne ba mu aikata a cikin gidan nan ba?
Ke dai mukan idan muka roƙi Allah muka tuba zai yafe mana zunubanmu. Ko ba haka ba? Share wanki ki huta yan nan mai kyau. Wallahi ta kaki juya lokacin ki ne ke ake yayi.
Na gode mama na.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, wai ana sallama da Bilkisu.
Ni Bilkisu?
Eh, ke Bilkisu.
Ai ni ba a sallama da ni. Sai dai a kira ni a waya in ba wa mutum appointment. Wane ne wannan da bai san ni ba, wane ne?
Wani ne yana tsaye a ƙofar gida.
A tsaye? A ƙafa ma ya zo kenan.
Eh, ba a mota yake ba, kuma yana ɗan jaccarbinsa.
Ustaz kenan. Ka je ka ce mishi yayi batan kai. Babu irin Bilkisun da yake nema a nan gidan, watakila sai dai ko a makota.
Kai, to in ban da ma rigima da neman fitina da mutum ba zai tsaya a matsayinsa ba, me ya haɗa kashi da fura? A kowace ƙwarya fa da akwai abokin burminta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, me da kai?
Wai cewa idan girman Allah ki taimaka ki zo, wai wata muhimmiyar magana ce da shi.
Kai, ka koma ka je ka ce babu wata Bilkisu da yake nema a nan gidan, ka ji ko ba za ta zo ba.
Kuma bari in je in same shi. Ka je ka ce mishi ina zuwa.
Ga ta nan mutuwa.
To.
Ina wanda yake sallama da ni?
Na miki sallama irin ta addinin Musulunci.
Kaga, kar ka haɗa ni da Allah ka cuce ni. Me ke tafa da kai? Abincin gidanka ne ya ƙare? Ko kuma matarka ce ta haihu kake neman taimakon kuɗin ragon suna? Kuma na ga ba damuna ba ce. Balantana ka ce min gidanka ya rushe kana neman taimakon kuɗin siminti da bulo.
Babu ko ɗaya daga cikin abubuwan da kika lissafa. Hasali ma dai bani da aure, amma shi na zo nema.
Shi me?
Shi auren.
Nawa ne kuɗin da kake buƙata?
Ba kuɗin aure nake buƙata ba. Auren kanshi na zo nema gurin ki.
Na shiga uku. Kana da hankali kuwa? Wa za ka aura?
Ke mana, ba matar aure bace ke? In har zaki amince ai zan iya auren ki ko kuwa?
To ai ko gwamnan garin nan ba zai zo neman aure na haka ba. Balantana kai da kake fama da carbi.
Ki so ni domin Allah, dan bani da kowa sai shi.
Idan ka sake dawowa ƙofar gidan nan, wallahi hukuma ce za ta raba ni da kai.
Shikenan. An kira sallah, zan je in sallah, amma na san inda rabona insha Allah wata nan
Zamani ya sauya, wasu na amfani da dama don cikar burinsa a duniya.
Wannan ustaz ɗin ya karni wallahi.
Kun ji na yi bayani.
Sunanki?
Sunana Bilkisu mai kyau.
Mai kyau.
Na gode. Sai an jima.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Haba dan Allah ustaz. Ni da na ce kai mun bola talla, amma ustaz kana so kwashe mun kaina?
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Matan da ya kamata mu kalla, amma ka je kana kallon sun an ce ku yi aure ba za ku yi aure da wuri ba. Ha ba da Allah.
Ai na ce kai haƙuri.
Kana magana ku dinga subhanallahi subhanallahi ayi haƙuri.
Yau mutum ya wanda ya fita shi hayyaci ba dole dole ce subhanallahi ba.
Oke, wannan ya fitar da kaya ya ci, to yi mun aski nan tashin tafi.
Wa alaikum salam.
Sannu babu.
Ban yi tunanin za ki zo ba.
Me yasa kika yi tunanin ba zan zo ba?
Saboda ban taɓa tsammanin za a ɗauki buƙatata da mahimmanci ba, musamman idan kika tsaya kika duba irin matsayinki.
Allah sarki, to ga ni na zo. Allah ya sa matsalar taki ba ta fi ƙarfina ba.
Ba matsala na zo miki da ita ba, shawara zan baki. Ba na kawo ƙarin matsala ta gun kowa, saboda na riga na saba da matsala. Tun ranar da na zo duniya na haɗu da matsala, matsala ce ta jawo min haƙƙi zuwa yanzu. Kika ganni a wannan matsayi na almajira.
Kin san ba a ƙinta mutum. Ba ni shawara in gani ko zan samu gurbin da zan adana ta.
Yau aƙalla kimanin shekara 1.5 kenan. Kullum in za ki wuce sai kin tsaya kin bani sadaka. Da na natsu na lura, sai na lura cewa kullum motar da za ta kawo ki daban, ta gobe daban, ta jibi daban.
Mai so karkayo hangen kyau.
Don Allah 'yar nan, ki haƙura wannan rayuwa. Ki samu wani wanda ke son ki tsakanin shi da Allah, ku yi aure, ko da talaka ne, ki je ki zauna ki bauta wa Ubangijinki. Ina ji miki, mutuƙar za ki ci gaba da wannan rayuwar da kike yi, to wallahi za ki tsinci kanki a matsayin da na tsinci kaina a yanzu.
Na kula sadakar da nake baki ce ta sa kika raina ni har kika ɓata min lokaci akan wannan shirman banzan. Da na san abin da zaki gaya min kenan, da ban ɓata lokaci na a nan gurin ba wallahi.
Bilkisu mai kyau ake kiran ki ko? Ni kuma a zamani na Nadiya mai kyau ake kira nan. Idan zan faɗa miki ki yadda, lokacin da na yi tashin kyau, Bilkisu na fi ki kyau fiye da yadda kike tunani.
Ta ya za a ce wannan yankwananniyar fuskar ta fi ni kyau lokacin yarintana?
Shi yasa nake son ki natsu, ki ji abin da zan faɗa miki domin ya amfane ki, saboda a yanzu kina cikin bala'i da masifa babba.
Kina nufin cikin masifa nake?
Shakka babu cikin masifa kike.
Da ba kyau, ranar nadama za ta zo.
Masifa ce wacce take lalata rayuwar ɗan adam, kamar yadda ta lalata rayuwata har abada kuma ba za ta taɓa gyaruwa ba.
Me yasa kika ce ina cikin bala'i?
Saboda kina da kyau.
Menene aibuna dan ina da kyau?
Kyau masifa ne. Kyau bala'i ne, kyau abun gudu ne. Hakika duk wacce mace mai kyau tana cikin bala'i.
Me yasa zaki faɗa haka?
Ki ɗauki misali a ma'aikata, kamar aikin banki, aikin asibiti, koyarwa a jami'a, aikin kamfanoni. Kin taɓa ganin mai kyau a wajen?
A'a.
Ina son ki natsu, ki duba manyan motocin da suke tafiya akan titi da matan da suke ciki, waɗanda suke zuwa suke ɗauko 'ya'yansu a makaranta. Kin taɓa ganin masu kyau a cikinsu? A hukumar gudanarwa, masu zaman kansu, waɗanda suke taimakon al'umma, da mata 'yan kasuwa masu neman guminsu nasu na kansu. Kin taɓa ganin mai kyau a ciki? Ki ɗauki misali aikin tsaro da kula da lafiya.
da dukiyoyin mutane. Kin taɓa ganin mace mai kyau a ciki?
A'a, to wai duk ina mata masu kyau suke?
Mata masu kyau suna bariki, suna ɗakunan hotel, suna gaban motocin masu kuɗi, suna wajen 'yan bariki 'yan uwansu. Mata masu kyau suna can wajen albazzaranci da ashararanci ƙasashe daban-daban. Mata masu kyau suna gidajen bukunkuna, suna wajen fati inda ake aikata aikin sheɗanci, suna gaba-gaba. Mata masu kyau su ne ko sun yi aure ba sa iya zaman aurensu. Mata masu kyau su suka zama kendir waɗanda suke haska wasu amma suke ƙona kansu ba su sani ba. Mata masu kyau su.
Na shiga uku.
Ai baki shiga uku ba tukunna. Sai kin tsufa kin ƙare a almajira ko kuma kin ƙare a kurkuku. Ko kuma kin ƙare da aiki gidan wa'innan mutanen da suka lalata rayuwarki lokacin da kike ƙuruciya. Kuma kin san wani abin mamaki? Kaf in kika zauna kika duba za ki ga matansu ba masu kyau ba ne. Inda za ki daure ki bi ni inda nake kwana, da na baki wani ilimi wanda duk faɗin duniya nan ba inda za ki same shi sai wajena.
Zan bi ki.